Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu daga ƙasar ta Jamhuriyar ta Nijar. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafa da shi a cikin labaran namu, kamar yadda za ku ji cewa gwamnatin CNSP ta Birgidiyar Janar Abdulrahman Tchiani a yanzu haka ta samu nasarar ƙwace wato wani kamfanin uranium na wato ƙasar ta Faransa. Wannan babu shakka kasancewa ana takun tsaka tsakanin wato ƙasar ta Nijar da kuma wato Faransa. Ga wakilinmu daga wato ƙasar ta Nijar a yanzu haka.
Gwamnatin Nijar ta girka kamfanin uranium din na ƙasa na Somaïr, wanda ya soma aiki ga dangada a shekara ta 1971, amma tun a wancan lokaci kamfanin Areva na ƙasar Faransa, wanda ya koma Orano daga baya, shine ke riƙe da sama da kaso 63 cikin 100 na hannun jarin kamfanin, a yanda gwamnatin Nijar din ke riƙe da kaso sama da 36 a cikin 100. Daga nashi ɓangare, kamfanin dillancin wutar lantarki na ƙasa na Nigelec kamfani ne da Nijar ɗin ta kafa a watan Satumban shekara ta 1968, kuma gwamnatin ƙasar ce ke riƙe da sama da kaso 99 cikin 100 na hannun jarin kamfanin, a yanda hukumar raya ƙasashe ta ƙasar Faransa ta AFD da bankunan BEA da na Sonibank da ma'aikatan kamfanin da kuma biranen Yamai, Maradi, Tawa da Damagaran ke riƙe da ƙasa da kaso 1 cikin 100 na hannun jarin kamfanin. To ko a idan doka, wace fasara za a iya yi wa wannan mataki da gwamnatin Nijar ɗin ta ɗauka? Malam Aisami Ciroma masanin dokoki ne a fannin mu'amalar ƙasashe da kamfanoni a ƙasar Nijar.
Lalle wannan mataki mataki ne na siyasa, tunda a dokar da ke tsakanin kamfani da ƙasa babu inda aka ce ƙasa tana iya tashi ta karɓe kamfani ya zama nata. Amma abu ne wanda ana yin shi a ƙasashe na duniya. To amma kamfani ko kuma masu hannu da shuni suna iya su kai ƙara a wata koti game da kuɗaɗensu wanda suke so a maida musu idan ƙasar bata maida musu kuɗaɗensu ba. Ai kaji ko cikin sanarwar da aka ba da, ƙasar Nijar ta ce wanda suka sa kuɗaɗensu a cikin wannan kamfani za a maida musu kuɗaɗensu.
Matakin mallakawa ƙasar Nijar waɗannan kamfanoni 100% ya biyo bayan takun sakar da aka kwashe kusan shekaru 2 ana yi tsakanin kamfanin Orano na Faransa da kuma gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar akan kamfanin na Somaïr, a yanda a share ɗaya kamfanin lantarki na ƙasa na Nigelec ke fuskantar matsaloli na kasa wadatar da ƙasar da lantarki. To amma Malam Cangaca Limbo, wani ɗan fafutuka ɗan Nijar, na ganin rashin dacewar matakin.
Babu wani aibu ƙasa ta ɗauki irin wannan matakan don kaucewa shirin 'yan jari hujja. Amma babban matsalar ita ce wannan sojojin kullum suna amfani da irin wannan matakan don su yi propaganda da ba ta tasiri a yau. Abin gudun ma shine lalan jagoranci da ke iya durƙusar da kamfanonin, kamar yadda muke gani yana faruwa da sauran da ke ƙarƙashin gwamnatin. Kuma a ina ko ta ina wannan gwamnatin da ke fama da biyan albashin ma'aikata za ta samu kuɗaɗen shiga ga wannan kamfanonin? A yau dai ban ce ba a wannan layin da su suka hau za a samu wanda zai zo ya saka hannun jari a Nijar.
Sai dai Malam Isa Rabi'u na ƙungiyar Kodaye da ke fafutukar ganin 'yan Nijar sun wadatu da lantarki, yabawa ya yi da matakin karɓe kamfanin na Nigelec, sai dai ya bayar da shawara ga gwamnati kan yadda ya kamata ta tafiyar da kamfanin a nan gaba.
Nigelec a kafa kamfani guda uku. Ɗaya wanda zai mallaki duka madatsa na sarrafa wutar lantarki da muke da, kuma a kafa wani kamfani daban wanda shi aikin shi mallakar hanyoyi na kawo wutar lantarki, ma'ana transport, kuma da kamfani na uku wanda zai saidawa 'yan ƙasa wutar lantarki. Yin haka nan da nan za a ga an kawo ƙarshen matsalolin wutar lantarki a Nijar.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine amsar da kamfanin na Orano na ƙasar Faransa, wanda dama ya riga ya kalubalanci Nijar din a gaban kuliya, zai bayar kan wannan mataki da gwamnatin Nijar din ta ɗauka. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a yanzu haka kuma za mu tafi wato ƙasar Najeriya akan abubuwan da ke faruwa.
Haraji bisa kayayyakin abinci, duk a cikin neman sauƙi cikin batun na abinci. A bara kaɗai dai hawa cikin farashin na ɗa'ami ta kai kusan 40 cikin 100 kafin gwamnatin ƙasar ta shigo da abincin ta kare farashin tsakanin al'umma. Sufuri da maharajin hanya dai na taka rawa ta musamman cikin farashin na abinci. A tarayyar Najeriya da mota ke zama hanya ɗaya tilo ta kai abinci zuwa ga wurare na buƙata.
Muhammad Tahir dai yana zama shugaba na ƙungiyar masu fure na abinci a cikin tarayyar Najeriya.
Ya kamata a ce tun tuntuni an hana. Yanzu misali daga Maiduguri zuwa Lagos, daga Sokoto zuwa Lagos, babu wannan karɓan harajin daga gwamnatin local government ko na state government ko na federal. Amma yanzu daga nan abin da ya kai ka daga Gombe har abin da ya kai ka Adamawa, Taraba, Benue, ya kai ka Cross River, har abin da zai kai ka Bayelsa ko kuma abin da zai kai ka Edo. Ta wannan wurin ya kai la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Domin saboda akalla 'yan iska da sauran jami'an tsaro, abin da ya sa na ce zaman tsaron kowa ma yana ciki don ba wanda baya karɓan kuɗi. Akalla muna kashe wajen kusan naira 800,000 zuwa 900,000 har ma miliyan 1 har fiye a mota ɗaya kafin a ce ta kai ka Bayelsa ko kuma Port Harcourt.
Duk da cewa dai hauhawar ta sauko zuwa kaso 21 cikin watan Mayu na jiya, akwai dai tsoron hawa bisa farashin taki da ma bukatun noman na iya sake mai da ƙasar zuwa gidan jiya. Muhammad Magaji dai na zaman kakaki na ƙungiyar manoman tarayyar Najeriya, kuma ya ce ba rabu da bukar ba ana shirin haihuwar habu.
Da suka cire wannan haraji na kan hanya, sai kuma kowace jiha ta koma ta umurci local government ɗinsu, ƙananan hukumomi, su masu cire dukkan harajin da ake karɓa a hannun manomi. Misali, ni manomi na kai buhuna ko na kai kwandon tattasai na ko buhun tattasai ɗina ko tumatir ko na kai saniya ko rago na ko tinkiyata, duk manomin da ya kawo amfanin gonansa shi kan kada ya biya haraji. Alabashi wanda ya siya zai tafi da shi ne zai biya local government, saboda tashan local government ne ko kasuwar local government ɗin ne.
Haraji a gari, yanci cikin dawa. Tun ba kai ko ina ba dai batun da haraji daga dukkanin alamu ke neman zama kashi cikin makogwaro na masu mulki na ƙasar. Janye harajin da na nufin rashin kuɗin shiga a jihohi, a yayin kuma da ƙyale shi ke iya kawo ga hawa cikin batun na abinci. Ya Shehu Aliyu dai ƙwararre ne ga tattalin arziki, kuma ya ce akwai bambanci tsakanin zalin shinge da kila kaiwa zuwa sauƙi cikin batun na ɗami.
Cire shingaye zai taimaki kasuwanci ne saboda shi zirga-zirga na abubuwan da ake kasuwanci da shi, wanda ya hada da abinci, zai taimaka ne wajen sauƙe ma direbobi kuɗaɗen da suke rasawa da kuma su 'yan kasuwa. Amma farashi kuma yana da ma'aunai da dama na abin da ake sayarwa, wanda ya hada da shi dukiyar da ake nema da kuma irin ribar da ake nema.
Masu mulkin na Abuja dai yana tsakanin kai sauƙi cikin batun na abinci da kuma fuskantar fushi na masu zuciya mai tsumma a lokaci na guguwa ta siyasa. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Kama sauraro, wasu daga cikin muhimman labaran da muka zakulo ma kenan muka kawo ma tun daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar akan abubuwan da ke faruwa wato zuwa ƙasar Najeriya. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing. Sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.